أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم, أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 21 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 5, miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Iziya na babban malamin musulunci Aliyu Almaliki. Muna magana akan abin da ya shafi rukunin aikin hajji, kuma mun yi rukuni na farko shine ɗaukan ihrami, sai muka yi rukuni na biyu shine ɗawafi. Yanzu za mu tashi a rukunu thalis, rukuni na uku. A cikin rukuni na uku shine as-sa'yu baina Safa wal Marwa, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Dutsen Safa da dutsen Marwa suna daga cikin sha'air na aikace-aikacen aikin hajji. Duwatsu ne guda biyu wadda suna gefen ɗakin Ka'aba kaɗan, ba da nisa ba. Da haka ga ɗakin Ka'aba, idan kai gefe kaɗan za ka ga duwatsun guda biyu, dutsen Safa da dutsen Marwa. Ta cikin masallaci an sa glass an kewaye su. Da haka ta wajen masallaci amma za ka iya hawa kansu ka yi sassarfa, ka yi tafiya duk yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa. Asali yadda aka samo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, an same shi ne a wajen mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam, na Hajara, wadda lokacin da Annabi Ibrahim, dogon hadisin Sahih Bukhari, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya baro ya ɗauko matarsa na Hajar da ƙasar Iraki, bisa umarnin Allah ya kawo ta farfajiyar nan inda kake ganin ɗakin Allah mai alfarma, a nan wajen a nan ya ajiye ta, kusurwa da dab inda za ka ga rijiyar Zamzam, a nan ya ta yada zango, nan ya ajiye ta bisa umarnin Allah. Ya ce mata kawai ta taso ta bi shi, ta taso ta bi shi. A lokacin Allah sarki ya sa Nabi Ibrahim ya da ya samu tsawon lokaci bai samu haihuwa ba, kai da mun karanta a cikin ayan Alkur'ani mai girma, Nabi Ibrahim ya jima sosai bai samu haihuwa ba. Dan ya haihu ne ma yana shekara 120 a duniya, mata shi shekara kusan 80 sannan suka haihu. Shine Allah yake ba mu la Allah aidu ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ujab. Yanzu shin zai yi ina tsohuwa da tijuwa da ni haihu, ga namiji na ma tsoho tukub zai yi haihu? Kai, wannan abin akwai ban mamaki. Mala'iku suka ce atajibina min amrillah, yanzu shin kina mamaki ne dangane da al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Annabi Ibrahim bayan na sa na Hajara ta haihu ɗanta Annabi Ismail, shi ɗan da ya fara gani a rayuwa da sunan ɗansa. Duk ƴaƴan da ya riƙe ko da suna da shi duka tsakanin sahabbansa, sai kuma ƴaƴan ƴan uwa kamar sa Annabi Lut, kaga ɗan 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 uwan shi da babansa, da baban Annabi Lut, a da Annabi Ibrahim, da baban Annabi Ibrahim da baban Annabi Lut uwa da ƙani ne, shine fa'amana lahu Lut, an gane suna cousins kenan. Da haka sai zama a Annabi Ibrahim alaihi salam, wasu malamai kuma suka ce ma dan wan Annabi Ibrahim ne kenan, da Annabi Ibrahim da baban Annabi Lut wa da ƙani ne. Ibn Kathir a cikin Qissal Anbiya shi kuma haka rin jayar. Da haka ya ce na Nasara ta bishi, na Hajar, afwan, na Hajara ta bishi, ta bishi, suna tafiya suna tafiya, bai tsaya ta ko ina ba sai da ya kawo ta wannan kwarin Na garin Makka shine yake cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sala faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun, cikin surati Ibrahim. Yace ya Allah, na ajiye iyalaina, wani sashin iyalaina cikin wani kwari ghairi zar, Allah baya fitar da tsiro, ba a shuka a wajen dan sahara ne zalla. Allah, amma a wajen da za a gina ɗakin ka mai alfarma bisa tsarin da zaka bamu da dokokin da zaka bamu, kuma annabi Adam dama ya taɓa ginawa. Allah, na ajiye sai dan tsaye sallah a wannan wajen. Allah, ka sanya dukkan zukatan mutane a sassan duniya yake karkatuwa zuwa ga wannan ɗaki mai alfarma. Da haka Annabi Ibrahim da ya samu waje ajiye ta da ɗanta jariri, idan ba su yar jaka hakan nan tana ɗauke da dabinai a ciki, kuma sai ba ta wata ‘yar gora salka haka na fata da ruwa a ciki ya ajiye mata. Da ya ajiye mata sai juya zai tafi, bai ci mata komai ba. Ta ce Allahu amarka bi haza? Ta ce ya Ibrahim, Ubangiji ne ya umarce ka da yin haka? Ya ce mata na'am. Ko juya bai ya kalle ta ba. Ya ce mata eh. Ta ce idan la yudayyi'una. Ta ce babu komai, Allah ku ba zai tozarta mu ba. Ya batta a wannan dajin, a wannan kwarin, a wannan saharar. Ita da kanta take ba labari, manzo Allah yake da cewa babu mutum fa ya Ibrahim, babu dabba, babu mutum, babu ruwa, babu kowa, daga ni sai jariri a wannan saharar. Indi Allah ne umarce ka, babu komai, Allah ba zai tozarta mu ba. To tana dan cin wannan dabinan, tana dan shan wannan ruwan, tana dan shayar da ɗanta Annabi Ismail alayhi salatu wassalam wannan ruwan. Yau da gobe sai ruwan da take shayar da ɗanta shi ma take sha sai ya ƙare. Ɗanta ya dame ta da kuka, yana so ya ji, yana jin ƙishirwa, yana so ya sha ruwa, ya dame ta da kuka. To sai take ƙoƙarin ina za ta samu ruwa. Kaga a da galibi za ka samu abin nan ƙauyuka da kuma riga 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 riga, ana iya gane cewa akwai riga ne a kusa. Idan da rana ne a hango hayaƙi na tashi, idan da daddare ne a hango hasken wuta na tashi. To da rana ɗanta ya dame ta da kuka, sai ta hau kan dutsen Safa ta leƙa ta gani ko za ta hango mutum, ko za ta hango gari, ko za ta hango wani itace ba, ko za ta hango wani hayaƙi, don ta je ta nemi ruwan da za ta ba ɗanta. Ta hau dutsen Safa ba ta ga alaman mutum, ba ta ga alaman gari ba. Ta sako ta hau dutsen Marwa. To ɗanta Annabi Ismail lokacin yana kuka, tana hawa dutsen Safan nan tana sauri, tana gudu-gudu dan ɗanta ya dame ta da kuka. Tana hawa ta sauka ta hau dutsen Marwa, ta sauka ta hau kuma ta hau dutsen Safa, ta sauka har sai da ta sawu bakwai. A nan ne aka samo sa'ayi bainas Safa wal Marwa. Ita ce ta fara yi, ta yi kusuru, ta yi wannan sawu guda bakwai. Da ta ga dai ba za ta ga mutum ba, sai ta haƙura ta ce bari ta zo ta samu ɗanta ta ji halin da yake ciki. To a lokacin da ta ɗauko hanya za ta dawo inda yaron ta yake, sai ta ji alaman ƙara haka. Wannan ƙaran kuma sai ta jiyo shi ta ɓangaren inda ɗanta yake. To sai hankalin ta tashi, ta ce wa Allah wani abu mai cutarwa kuma ya zo cutar da ɗana. Ashe mala'ika Jibril ne ya zo inda Annabi Ismail yake, ya bigi ƙasa da fiffikensa. Da ya bigi ƙasa sai wajen ya kartu, da wajen ya kartu kawai shine rijiyar Zamzam ta ɓalle. To tana zuwa sai ta ga ruwan har yayi malale hakan nan, ya fara shigowa inda ta dan ajiye dan kayanta haka. To sai ta sa ƙasa ta tattara ta tare dan kan ruwan ya je ya shiga mata cikin kaya. A ruwaya ingantacciya sun sai Sahih Bukhari, manzo Allah ya cewa ba dan Nana Hajar ta wannan ruwan dan tudun ƙasa ta tattare shi ba, manzo Allah ya ce da ruwan Zamzam ya zanto ain, ya zamanto marmara da duk duniya shi za a sha. Amma wannan tare wanda ta yi kawai sai Allah ya dakatar da shi a iya nan wannan rijiyar da kake kallo a yanzu. Da haka wannan shine asalin inda aka samo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Shi yasa Allah ya ce faman hajjal baita, dukkan wanda ya je aikin hajji a wa'ita mara ko ya je zai yi umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Allah ya ce babu laifi gare shi yayi dawafi tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u bima bada Allahu bihi. Manzo Allah ya ce ku fara da abin da Allah ya fara shi. Allah ya fara gidan Safa ne sannan ya kira dutsen Marwa. Idan kai ma zaka fara sassar baban nan guje-gujen sa'ayin ko tafiyar sa'ayin, ana so ka fara ne daga dutsen Safa sannan ka je Marwa. To wannan shine karatu ne. Malai yace as-sa'i baina Safa al thalis, as-sa'i baina Safa wal Marwati na daga cikin rukunnan aikin hajji, abinda idan baka yi shi ba aikin hajjin ka ya ruguje.
Ya rushe duka, sai dai ka dawo shekara mai zuwa ka sake. Shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sab'ata ashwaqin, malice za ka yi gudu ne, za ka yi kai kawo ne tsakani guda bakwai. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo har guda bakwai. Yabda'u bis Safa, malice za ka fara da Safa, wa yaktimu bil Marwa, za ka kare da Marwa. In ka tuna, an ka fara daga Safa, bakwai ai odd number ce. Inda 8 ne, yadda ka fara da Safa za ka kare Safa. Amma saboda kaga odd number ce bakwai, akwai ɗayan da zai zama rara. Da haka in ka fara da Safa za ka kare ne da Marwa. Wa ya'uddu albada'a shawtan wa raj'at shawtan. Malice za a lissafa tafiyarka, za a lissafa shi a matsayin tafiya guda, dawowarka tafiya guda. An fahimce ni? Kenan ba ka je ka dawo ne ɗaya ba, ba ka je ka dawo ne biyu ba. Idan ka tashi daga Safa ka je Marwa, ka yi ɗaya. Daga Marwan ka taso ka dawo Safa, ka yi biyu. Daga Safa idan ka je Marwa, ka yi uku. Daga Marwan ka zo Safa, ka yi huɗu. Daga Safa idan ka je Marwa, ka yi biyar. Daga Marwan ka je Safa, ka yi shida. Daga Safa ka je Marwa, ka yi bakwai. Shine malai ya ce za ka fara da Safa, za ka ƙare da Marwa. Ka fahimce ni? Ka fahimta? Yawwa. Ba wai in je in dawo ɗaya, in je in dawo biyu, ba kamar dawafi ba ne. Shi idan ka fara daga rukunin yamani sai ka zagaye rukunin yamani sai a ce ka yi ɗaya. In ka fara sai ka zagaye rukunin yamani a ce ka yi biyu. Shi sa yi tsakanin Safa da Marwa ana yin tafiya a je a dawo ne guda bakwai. Tafiya ɗaya, in ka tafi daga Safa ka je Marwa, to za ka lissafin ɗaya ne. Daga Marwa ɗin ka dawo Safa, ka yi biyu ne. Da haka idan ka fara da Safa za ka ƙare ne da Marwa. Kowane tafiya ana lissafa shi ne a matsayin falle guda. Da haka jumhurin malamai su tafi akan cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni cikin rukunnan aikin hajji. Wannan kuma shine fahimtar jumhurin malamai cewa idan na ji aikin hajji ko ka je aikin hajji baka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, aikin hajjin ka bai yi ba, bai yi ba. Wanda suke nuna fahimtar Imam Malik ibn Anas yana da ita, haka ne Imam Shafi, haka Imam Ahmad a wata riwaya da aka samu daga wajen shi, kuma shine ikhtiyar na Abu Saurin, haka ya zaba cewa rukuni ne. A daga cikin sahabbai da suke da fahimtar cewa idan ka je aikin hajji dole dole sai ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, in baka yi ba aikin hajjin ka bai yi ba, akwai Umar dan Khattab, akwai Jabir dan Abdullahi al-Ansari, akwai uwar mu'mina na Aisha radiyallahu anha. Kuma suka ce babu maganan wai idan na ji aikin hajji ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba a ce wai in yanka jini shikenan jini zai maye gurbin wannan barnar. A'a, ba maganan jini, aikin hajjin ka ya lalace kawai. Shekara mai zuwa ka ƙara biyan miliyan 9 ka je ka ƙara yi, ya rushe. Amma shi Imam Abu Hanifa radiyallahu an a da shi da Abu Hussein Al-Hasan Al-Basri suna ganin cewa wajibi ne, dole ne ka yi, amma ba rukuni ba ne. A kaga Imamu Malik ibn Anas, Imamu Shafi'i da su Jabir na Abdullahi al-Ansari, su Aisha da su Umar dan Khattab sun ce idan baka bakin hajji ya lalace, ba magana ce ka bai ka yanka dabba. In aka ce wajibi kai, shi Abu Hanifa yake cewa wajibi, aikin hajjin ka yayi amma za ka yanka dabba. Shi a aikin hajji muna da ababai guda uku: akwai rukunai, akwai wajibai, akwai sunnoni. Rukuni a aikin hajji shine abin da aikin hajji bai tsayuwa sai da shi kawai. Idan baka yi ba aikin hajjin ya rushe, kamar sallah ce baka yi ruku'u ba, ko raka'a ce baka yi fatiha ba. Kaga ai wannan raka'a ta lalace saboda babu rukuni a cikin ta. Amma yanzu idan na manta ban yi zaman tahiya ba na tsakiya, ko na manta ban karanta sura, ga na bar wajibi, ai zan yi qabla salam ne. To shi aikin hajji qabla salam ɗinsa shine ka yanka dabba. Ƙablinsa idan baka yi wani abu na wajibi shine ka yanka dabba. To shi Abu Hanifa yana cewa wajibi ne ba rukuni ba. Idan ka je kai aikin hajji, kai tsayawan Arafa, ka kwana a kai tsayen Arafa, ka kwana a Mina, ka kwana a Muzdalifa, kai yanka, kai dawafi, idan dai sa'ayi ne baka yi ba, ya ce aikin hajjin ka yayi amma za ka yanka dabba. Daidai yake da wanda ya bar wajibi a aikin hajji. An fahimce ni? Shi a fahimtar saki ne ce ba rukuni ba ne, jini yana gyarawa.
Akwai magana da aka samu daga Anas dan Malik da Abdullahi ibn Zubair, su suka ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sunna ne ma ba wajibi ba ne. Su ma ga suka fahimta, suka ce wanda ya bar shi babu komai a kansa, aikin hajjinsa yayi, babu wani jini ma da zai yanka. An rawaito irin wannan magana daga sahabban manzo Allah Abdullahi dan Abbas, kuma Ubay ibn Ka'ab da Abdullahi dan Mas'ud su ma irin wannan fatawa suke bayarwa. Hujjar su da suke cewa sunna ne ba wajibi ba, suka ce Allah madaukin sarki cewa yayi faman hajjal baita, dukkan wanda ya je aikin hajji ɗakin Allah, a wa'ita mara ko ya je umra ɗakin Allah, Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tsawafa bihima, ya dawafi tsakanin Safa da Marwa. Sai suka ɗauki kalmar fala junaha alaihi, babu laifi, a matsayin sunna, wanda in kaga babu laifi dama a shari'a galibi tana nuna sunna ne. To amma suka ce wannan jumhur suka ce a wannan fala junaha alaihi ɗin nan, suka ce ba tana aikin sunna ba ne, tana aikin wajibi ne. Saboda su mutanen garin Makka sun riga sun san tun a jahiliya, tun kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun san sa'i tsakanin Safa da Marwa wani abu yana cikin rukunnan aikin hajji. Shi yasa Allah ya ce babu laifi dan an riga an san wajibi ne, ko an riga an san rukuni ne kawai. An gane? A magana cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wajibi rukuni ne, ba wajibi ba, rukuni. Idan baka yi shi ba aikin hajjin ka yana rushewa, shine magana mafi inganci a wajen malamai. Ba wajibi ne ballantana a ce in ka bari zaka yanka dabba, ba magana yanka dabba, aikin hajjin ya rushe. Ba sunna ba ne ballantana a ce idan ka bashi ba sai ma kayi komai ba. A'a, idan ka bar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan aikin hajjin naka na wannan shekaran ya rushe. Allah ya sa an fahimci ni. Wannan shine magana mafi inganci. Babu laifi idan mutum zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, babu laifi ya hau dabba in cikin hawan dabban akwai maslaha. Misali, mutum ne ba shi da lafiya, in aka ce yi wannan sassarfan ya tafi fofoti ya je, ya fi foti ya dawo, ya fi foti ya je, sannan ya fara tafiya, ya fara tafiya, wani Allah ya faɗi. Idan aka ce ya tafiyan ma kaɗai ba zai iya ba don ba da lafiya, wala Allah kafafuwan ba su da lafiya, wala Allah ma gurgu ne, ko kuma an samu cinkoson da idan aka ce kowa zai yi tafiya da kafa, wala Allah samu damuwa. In akwai maslaha, akwai buƙata, babu laifi mutum ya hau dabba ya yi sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa. An tambayi Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa'ayi ne tsakanin Safa da Marwa kan dabba. Dan Abbas ya ce ƙwarai da gaske, Annabi sallallahu alaihi wasallam kathur alaihi nas, mutane sun masa cincirundu ne sosai lokacin da manzo Allah ya zo farfajiyar harami. Kowa na cewa haza Muhammadun, haza Muhammad, wani ce yawa ga can annabi, ga can annabi, sai a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a sha kan shi. Mutane sun cika sosai sosai, hatta kharajal awatiq min albuyut, har sai da mata ma budurwaye suka dinga fitowa daga cikin gidaje. Lokacin da ya zama cincirundo ya yawaita, an cika an batsi, babu inda manzon Allah ma zai kutsa saboda cikowar mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hau abin hawan sai ya sa yi tsakanin Safa da Marwa, mutane suke ganin sa yana kwatanta musu yadda za su yi aikin hajji, kuma ya zama cinkoson da aka yi kada ya cutar da shi. Malam sai ya ce wala yasihu illa bi taqaddumi tawafin. Malam ya ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bai ingantuwa sai idan ka yi dawafi a ɗakin Allah. Ba a yadda ka yi sa'ayi ba ba ka yi dawafi ba. Dokar shine sai ka gama dawafi a jikin ɗakin Allah, ka yi zagaye bakwai, sannan sai ka je ka fara sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya? Eh, tartib ana so. Mala ya ce bai inganta ba idan ka yi sa'ayi sannan ka yi dawafi, ya ce bai yi ba. Dole dole sai ka fara dawafi sannan ka je ka yi sa'ayi. Wala yushtaratu an yakuna tawafu wajiban. Kuma mala ya ce ba sharadi ba ne dawafin da za ka yi Kafin ka yi sa'ayi sai ya zama ɗawafi na wajibi. Ko ɗawafi na sunna ko ɗawafi na mustahabbi kai, babu laifi, kana iya zuwa ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma dai ya zama sai an yi ɗawafi za a je a yi sa'ayi. Ba a yadda a yi sa'ayi ba, ba a yi ɗawafi ba. An fahimce ni? A jumhurin malamai sun tafi akan cewa dolen ka idan za ka yi sa'ayi sai ka fara yin dawafi tukuna. Abinda malai ya faɗa a nan shine maganar jumhurin malamai. Jumhur har akwai da suna ganin cewa ma idan baka yi dawafi ba ka je ka yi sa'ayi, sa'ayin ya rushe, sai ka dawo ka yi dawafi sannan ka sake sa'ayin. Ba za a ce tun da ka yi sa'ayin to bari zo yi dawafin ba, a'a, shikenan na riga na yi, ba damuwa, shikenan an wuce waje. A'a, suka ce sai ka zo ka yi dawafi a ɗakin Allah, ka koma ka sake sa'ayin don wancan na farkon bai yi ba. An gane hujjar su anan? Aisha radiyallahu anha lokacin da ta zo ta aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada, in ban manta ba riwaya ingantacciya cikin sahihain, Nana Aisha ta samu matsalar jinin al'ada. Da al'ada ta zo mata, manzo Allah sai ya ce mata if'ali ma yaf'al hajj ghayra an la tufi bil baiti hatta tadhuri. Manzo Allah ya ce duk abin da kika sani mace mai aikin haji za ta yi ko namiji mai aikin haji zai yi, gaba ɗaya ki, amma kada ki dawafi a ɗakin Allah. Wannan sai malamai suka ce ce wanda manzon Allah ya yi mata karki dawafi a ɗakin Allah, ta riga ta sani, ba sai ya ce mata karki sa'ayi ba, dan ta san ba a sa'ayi sai an yi dawafi. Automatic ne kawai, automatic ne. Kamar yadda ka san a sallah ba zai yiwu ka yi sujjada ba sai ka yi ruku'u ba, to ita ma ta riga ta san ba a yin sa'ayi automatically sai an yi dawafi. Shi yasa manzo Allah bai ma gaya ta, kawai ya gaya mata dawafin kawai dan ta san ba zai yiwu a yi sa'ayi ba, dole sai an yi dawafi. Da haka yanzu dakatar da dawafinta automatically ya dakatar da sa'ayinta. Yawwa, amince ni? Kana gane karatun nan sosai, amma gane kuma irin nashi ne. An fita wanda malamai suke nufi. Shi yasa manzo Allah bai ma ce mata karki sa'ayi ba, dan ya san ta san kawai abin da yake biyo bayan dawafi shine sa'ayi. Matukar ba a yi sa'ayi ba, matukar ba a yi dawafi ba, ba zai yi a yi sa'ayi ba. Ata da Al-Auza'i da kuma wasu cikin malamai sun tafi akan cewa babu laifi, su kuma a fahimtar su ana iya a fara yin sa'ayi sannan a zo a yi dawafi. Suna ganin babu laifi. An fahimce ni? Kaga a farko mun ce bai halatta ba, bai a yadda ka yi sa'ayi ba, dole sai ka yi dawafi. To su kuma wayannan Al-Auza'i da Ata ibn Abi Rabah suna ganin cewa babu laifi, ana iya a fara yin sa'ayi sannan a dawo a yi dawafi. Aka ce hujjar ku, suka ce suna da hujja guda biyu. Hadisin Aisha da ke sama, annabi cewa if'ali ma yaf'al hajj, duk abin da mai aikin hajji zai, Aisha ki, ghaira la tufi bil bait, amma kada ki dawafi a ɗakin Allah. Suka ce ai shirun da annabi yayi bai kira mata sa'i ba ya nuna ya halatta ai sa'i. A fahimtar hadisi akwai ko babu? Akwai. Sun yi fahimta daidai ba? Wance suka ce a fahimtar mafhumul mukhalafa ta Aisha ta fahimci cewa ba da nassin annabi ba, ta fahimci ba a yin sa'ayi sai an yi dawafi. Su wayannan suka ce a'a, bai kamata a lazimta wa hadisin wannan ma'anar ba, iya abin da annabi ya faɗa iya nan za a tsaya. Kenan in muka tsaya da cewa kada a yi komai sai dawafi kaɗai, mai aikin haji ne ba zai yi ba dawafi ba, kenan ya halatta yi me sa'ayi kenan. Ya suka ce to tunda manzo Allah ya ce kawai dawafi ne karki yi, ya halatta yi sa'ayi kenan. Hujja ta farko. Hujja ta biyu, kenan Aisha babu laifi ta yi sa'ayi bayan ta yi tsarki sai ta yi dawafi. Kaga kenan an fara yin sa'ayi sannan aka yi. Fahimtar ta farko. Fahimta ta biyu, Aisha da kanta take cewa da Abdullahi dan Umar da sauran sahabbai suka ce lokacin da manzo Allah yake kan abin hawansa a farfajiyar harami, Sahabi yakan zo ce, ya manzo Allah, na fara yin kaza kafin na yi kaza. Annabi sai ce ba damuwa, ba damuwa. Wace ya manzo Allah, ni fa kaza na fara yi kafin na yi kaza, na jirkita tsarin. Manzo Allah ce a babu ko ba dai kai su bai na yi su, ba damuwa, ba damuwa. Wace ya manzo Allah, na fara yin kaza ne fa ni fa sannan ne kaza, ban jera su a jira, amma duka na yi, ba dai kai ba, to ba matsala. Sai suka ce cewa da manzon Allah yake a ce masa an gabatar da kaza kafin aka yi kaza, an fara yin kaza sannan aka yi kaza, ana cewa babu ko babu komai, ya nuna kenan har sa'ayin ma an fara sannan aka yi dawafi kenan babu komai. Malam Ibrahim, an fahimta? Wannan maganar kuma shine maganar da ta fi rinjaye, ko da ko ba a kai da jumhuri suke ba, saboda hujjojin da suke nuna haka ya fi hujjojin da ke nuna wajibin a yi dawafi sannan a yi sa'ayi. Allah ya sa an fahimci ni. Mu ci gaba. Malam sai ya ce wa yustahabbu fihi shuruɗus salati. An kwadaitar, an so, mustahabbi ne idan mutum zai yi sa'ayi ya kiyaye sharuɗan sallah ga istiqbalin, amma banda fuskantar alƙibla. Duk wani abu da ka sani na sharuɗan sallah, tsarki, babban kari, ƙaramin kari, alwala, sitirce al'aura, da duk ababen da ka san sharuɗan shiga sallah ne, to suna kan mai sa'ayi. Amma kaga a sallah akwai sharaɗin kafin ka shiga sallah sai ka kalla alƙibla, ko shi sa'ayi babu wannan. Kawai shine bambancin. Mala ya ce sannan an wal muksu ala safa wal marwati wad du'a alaihima. An so, mustahabi, ba dole ba. Idan ka je kan dutsen Safa ka tsaya, in ka je kan dutsen Marwa ka tsaya, ka ɗau lokaci kuma akan Safa kana addu'a, ka ɗau lokaci akan Marwa kana addu'a. Walaysa fi zalika haddun. Mali ce kuma babu wani lokaci da aka iyakance maka na tsayawa kana addu'a. Idan ka so ka yi minti 40 kana yi ba matsala, awa 1 kana yi ba matsala. Kar ka ga wani ya yi minti 5 ya wuce ka ce kai dawo, ya kai saka sauri kai ga a'a, ƙyale shi. Wani kaga ya awa 5 yana addu'a, babu matsala in dai zai iya cimma abin da ake so ya cimma a wannan tsakanin, babu komai. Ba a iyakance cewa dole dole sai kai minti kaza ko yi addu'a kaza zaka dakata ko kada ka wuce lokaci kaza, a babu wani iyaka. Wal yahdhar mimma yaf'aluhu ba'dhum min al-jari min as-safa ila al-marwa. Malai ce kuma ayi taka tsantsan, ayi hankali na abin da wasu suke yi na gudu tsakanin daga Safa zuwa Marwa. Gudu ba gudu ake ba. Wani zaka ga ya falle a guje fa, a guje za ga ya falle. Shi ya ji an ce ana sassarfa uku a yi tafiya huɗu, to shi sassarfan sai ya fahimci abin kamar ya fita a 100 ne. A'a, ba gudu ba ne, kawai dai tafiya ce wadda ta fi normal tafiya ko bata kai gudu ba. Fafoti hakan nan, fafoti kawai za ka ɗan ɗaga kafa ne kaɗan kaɗan motsa jiki. Wa innama yushra'u aljaryu lirrajuli duna almar'ati bayna milain al-akhdarain. Ma ya ce an shar'anta gudu ne na wannan sassarfan ga maza tsakanin mil biyun nan wadda suke koraye. Akwai layi da aka zana koraye tsakanin Safa da Marwa. To shi namiji an so ya ɗan ɗaga kafa a tafiyar farko, ɗaukan farko ɗin ya ɗan sassarfan shi ta ɗan yi sauri, na biyu ma ya ɗan ƙaru kamar ya ɗan yi kama da gudu, na uku kuma sai ya normal sassarfa, na huɗu sai ya ci gaba da kai kawo. Amma wannan ga maza ne kaɗai banda mata. Shi kuma wannan an same shi ne a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah ya koma garin Madina. Da mutanen garin Makka suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo garin Makka, da mutanen garin Makka suka ji manzo Allah ya zo garin Makka yayi aikin hajji, sai ake ta yama didin cewa ai za ku ga yanda zazzaɓin garin Madina ya ramar da su ma, da yunwa da tsadan kaya da kaza da kaza, za ku ga sun rame, ba su da ƙarfi, ba su da kuzari, aikin hajji ma ba za su iya ba. Manzo Allah da ya ji labari sai ya ce wa sahabbai, ku cire dantsan ku waje, sannan kuma idan muka zo a tafiya ɗaya, biyu, uku na fari, mu yi sassarfa da sauri sosai kamar gudu-gudu haka, nuna musu cewa har yanzu da ƙarfinmu da energyn mu. Zazzaɓin garin da ake cewa ya galabaitar, bai galabaitar da mu ba, kuma babu yunwa a jikinmu. Kowa ya cire hannunsa na hagu waje a ga dantsansa a gane cewa bai rame ba, kuma hakan aka yi.
An gane? To shine namiji babu laifi an so yayi. Walau ramala fi jami'i sa'ihi ajza'ahu. Malai ya ce idan har namiji yayi sassarfa a dukkan sa'ayinsa guda bakwai ya wadatar, babu komai. In duka ma yayi sassarfan babu komai. Wa kaza law lam yarmul bil kulliya, haka ne idan ma bai sarfa ba duka, kawai tafiya yayi daga safansa zuwa Marwa tafiya ne, Marwa zuwa Safa tafiya ne, Safa zuwa Marwa tafiya ne, bai yi sassarfa ko ɗaya ba, shi ma sa'ayinsa yayi. Amma wanne ya fi? In dai ba matsalar jinya ce ke damun mutum ko kuma cunkoso ya yi yawa ko wani dalili mai ƙarfi ba, ya yi sassarfa da ɗan ƙarfi biyu, na ukun ya zama bai kai na biyun ba, ya tafiya guda huɗu, wannan shi ya fi. Shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan dutsen Safa ya yi addu'a, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Manzala ya ce na shaida babu an bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, cikakken mulki na Allah ne. Wa lahul hamdu, cikakkiyar godiya ga Allah ta tabbata. Huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko bisa dukkan komai. La ilaha illallah, na shaida babu an bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu, manzo Allah ya ce shi ɗaya ne bai da abokin tarayya. An jaza wa'ada, Allah ya cika alƙawarinsa na cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassila takhafun. Allah ya alƙawarin cewa za ku shigo garin Makka da aka kore ku kuna masu aminci, ba wanda ya daga muku kara, ba wanda ya zungure ku, ba wanda ya harare ku, kuna masu aminci, ba ku jin tsoron kowa. Allah ya wannan alƙawarin kuma ya cika alƙawarinsa. Wa nasara abdahu, Allah ya ba wa bawan shi nasara. Annabi ya ci nasara a yaƙin Uhudu, ya ci nasara a Badar, ya ci nasara a Hunain, ya ci nasara a Ahzab, ya ci nasara duk yaƙe-yaƙen manzo Allah duk ya ci nasara. An banda jira ta zuwa a Hunain da Allah ya ce wa yawma Hunain idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sabai sun kuraru ne da yawansu, sai suke ganin cewa ai yawansu ya kai matakin da zai ba su nasara, ba su jingina nasara ga Allah ba. Allah sai ya ce to bari ku gani, sai Allah ya jarrabe su. To kaga wa nasara abdahu, Allah sarki yayi nasara, ya ba wa bawan shi nasara. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, shi kadai ne Allah ya tarwatsa rundunoni. Ka duba ranan Ahzab gwalalo, duk wani taron dangi da za a iya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa. Mayaka kadai sai da aka ɗibi mutum sama da 10,000 suka tunkaro garin Madina. Amma Allah sarki ya ce waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya ce Ubangiji ne ya mayar da wannan mushrikan, ya mayar da kai da cikin makircin su. Allah ya ce ba su cimma komai a jikinku ba, dama Allah ne ya tsare ku daga wannan yaƙin ba ai ba. Allah mai ƙarfi ne ko mabuwayi ne. Da haka manzo Allah yayi wannan addu'ar har sau uku, kuma ya roki Allah buƙatunsa da yake da shi duniya da lahira. Sannan mun faɗi cewa shi sassarfa da ake yi maza ne kaɗai suke, mata ba sa yi. Wani ya iya cewa to ai ya za a yi kuma manzo Allah ya ce ku zo anni manasikakum, kowa ya koyi aikin hajjin sa, aikin hajjin da na yi. Annabi kuma ya sassarfa guda uku, ya yi tafiya guda huɗu, ya za a ce banda mata? Bayan asali ma inda aka samo sunnar ko kuma aka samo asalin shi sa'ayin ma a wajen mace ne, na Hajara mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam. To ya za a ce mata kada su yi? Sai malamai suka ce ai a lokacin da ita na Hajara ta yi babu kowa da ke kallanta, babu namiji, daga ita sai ita ne, babu kowa. A yanzu idan aka buɗe ƙofar mace ta yi sassarfa, to wasu za su koma gefe, ba sa'ayin za su yi ba, kallon mata za su na yi. Wani sai ya fitinu, wani sai ya fitinu. Akwai mutumin da shi kawai in dai gashi ga mace zai ga mace to zai fitinu. Kamar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafikin nan kai da yake cewa idan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu, ya ce ya rasulullahi za a je yaƙin nan, garin nan ka san akwai mata masu kyau, ni kuma ina da matsala, ba na iya ganin mace na haƙura. Manzo Allah ya ce to ka zauna. Allah ya ce munafiki ne, ƙarya yake, ba wani ba ne hujjar.
Munafiki ne. Me haɗa mutumin da ya je yaƙi da mace? Malam Ibrahim, ana maganin zaka dawo dare ko zaka dawo dare ba, kuma maganin mace ne? Musa yanzu da ana fire for fire.
Ba magana
Ba maganin mata yin ana maganin fire for fire. Yaƙi ma ba irin ma na yanzu ba da za ana dinga yaƙi ma ba a ganin mutane. A ta harbe harbe daga nesa. Da yaƙin da fa ga kai ga mutum fa, da takwabi a hannunka da takwabi a hannunsa, da kibiyarka da kibiyarsa, kan ka zo wani ya ɗana kibiya ya harba ma a zuciya. Takwabin wani daga nan zai kai inda Yakubi yake. Kan ka iso shi da takwabin ka, shi ya riga ya ma ɗauka ɗaya. Abu dan ka je ka ba lalle ka dawo ba. Kawai ka fita ne za ka yi sallama da iyalinka, ba lalle ka dawo. A lokacin ina mutum ya tsaya yana wani tunanin mace mace. To shine kaga, to shi yasa saboda ita mace ana so ta zama yar kamun kai, ba so ta dinga abin da za ta fitini maza, sai aka ce ta kar ta yi. Kawai tafi ta yi tafiya ta normal ta dawo normal, ta tafiya normal ta dawo normal, ta tafiya normal ta dawo normal, dan kada a fitinu da ita. Amma da sai ce a rukunin rabi, rukuni na huɗu, alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a farfajiyar Arafa. Arafat, Alƙasimi a cikin Mahasin Ta'awil ya ce an samo sunan Arafat ne na Arafa, gane juna, lokacin da Allah mai sarki ya saukar da Annabi Adam alayhi salatu wassalam da Hawwa'u da macijiya daga aljanna, ba a saukar da su waje guda ba. An saukar da Annabi Adam a Makka, an saukar da Nana Hawwa'u a Indiya a wani ƙaulin. To Annabi Adam ya zo da matan shi kaga aljanna, yana santa. An sako da su tare, amma inda aka sauke su zama daban-daban. Sai yake ta neman matarsa, ita ma tana ta neman mijinta, yana kuma lokacin duk duniya babu kowa sai su biyu. Ai su ne farkon ɗan adam ai. Kaga dama ba ta tsammanin ganin wani, dan ta sani. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Farkon suratul Nisa ya ta farko ba. Dama ta san babu wani namiji sai mijinta, shi ma ya san babu kowa sai matarsa. Da haka tana tafiya tana neman shi, yana tafiya yana neman ta, tana tafiya tana neman shi. Bisa umarnin Allah da tsarin Allah da ƙaddaran Allah, sai akalatta take yayyowa wajen Makka Makka, shi kuma akalar take yin wajen Arafa Arafa, yana Makkan wajen Arafa Arafa. Har ma wasu malamai suna cewa an kula inda aka ajiye ta Indiya zuwa Arafa, ai Arafa Makka ne. Da inda aka je shi cikin ƙwariyar Makka da ɗakin Allah yake zuwa Arafa, wa ya fi kusa? Shi ya fi kusa. Ai kai kuma ka iya cewa ideally ya kamata shi ya kamata a ajiye a nesa, tunda shi namiji ne. Ka san shi namiji kullum dan NYSC ne. Wahala yake akan mata, duk wahala sa akan mata ne. To sai suka ce ai lokacin da Iblis ya zo yake cewa su ci wannan itace, Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min zalimin. Annabi Adam ya jajirce, ya ƙi ya ƙi ci. Hawwa'u ta ce mishi, Adam, ka ci mana. Ita Hawwa'un ce ta dan ja hankali Annabi Adam. Mun kan wannan bayanin dogo a tafsirin shekara 2 da ya wuce ai tafsirin Ramadan. Ita na nawo ce ta dan ja hankalin Annabi da ta dan ja hankalin shi da har dai ya gamsu da fatawar Iblis, aka je aka ci ita itaciya. To tunda ita ta jawo aka ci itaciya, kaga ita ce mai laifi, bari ta sha wahala. To daga nesa yana tsaye a Arafa sai ya hango abu na tahowa. Kuma ka san girman su ba irin girma ba ne. Manzo Allah ya faɗa an halicci annabi ne zira'i 60, tsawon pole guda biyu, pole waya ɗaya akan ɗaya, tsawon annabi Adam kenan shine zira'i ɗaya, biyu, uku. Daga nan zuwa nan pole zira'i 30, pole ɗaya zai baka. In ka ƙara ɗaya sai ka ɗaura pole akan pole zaka tartsayin annabi Adam. Baba Salihu, kai ma haka zaka shiga aljanna. Amin ya rabbi. In ka shiga kamar haka, me zaka ci? Me ma ka ci? Babu. Ai sa manzo Allah ya ce za ku shiga aljanna ala surati abikum Adam, bisa sura babanku annabi Adam, 60 zira'an. Annabi ce zira'i 60. Kada kana ganto ai kuma zan yi zankala koki diwa a lahira, ai kowa ma haka ne.
Ba wai zaka na ganin mu din a haka kai ne haka ba, kowan ma haka da haka zai zama. A yanzu a lokacin kuna yara wa Saliu, ai tsayin mutanen duniya yanzu ya ƙara raguwa. Haka manzo Allah ya ce al'umma ba ta wuce tana raguwa, tana raguwa. Yanzu nan da shekara 200 inda Allah ya taso da kai daga rami, zaka na ga mutane da duk sun koma wada. Allah aka ca ya haka kuma duka su wuce tsayin bencin nan fa, kuma a lokacin duka duniya haka ne, kowa bai tsayin bencin. Haka manzo Allah ya faɗa, al'umma ba ta wuce tana ta raguwa, tana ta raguwa, tana ta raguwa, haka za a dinga koma da baya da baya da baya da baya da baya. In ka tuna kissar da Al-Qurtubi ya kawo na a ayat da ke cikin Suratul Ma'ida, inna lanudkhula abadan ma damu fiha fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Qurtubi ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo zai yaƙi mutane, su halittan sa Annabi Musa ba ta kai ta wayannan lafta-laftan mutanen su garin ba. Da mijin ya fito zai je dan zagayawa bayan daji, kawai ya ga mutanen da aka ce su zo yaƙar su. Sai to yannan su ne aka ce kuka zo yaƙar mu, eh, da annabin ku, za ku shiga ku yaƙe mu? A ce ku shiga mana. Annabi Musa yana kafa suna cewa ga inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhab anta wa rabbuka faqatil inna hauna qa'iduna. Annabi Musa ya ga mutane sun kare saboda sun ga mutum ɗaya ya fito bayan gari ma kafin a gan shi ya ɗaga kai sama, a ƙasa yake kallon su. Qurtubi ya ce haka idan sabon da Musa ya fita a guje sai ka gama gudunka, sai ya miƙa hannu sai ya ɗauko ka. A ta zuge alawurjin shi dinga ɗaure su, ya ɗaure su alawurji, ya kama Aliyu ɗaura alawurji, ya kama Mara Laƙasa ɗaura alawurji, ya kama Usman ɗaura alawurji, ya sauke rigar shi kuma ya ci ya je ya gama uzurin shi da zai a daji, duk suna jikin lawurji a ɗaure yadda ka san yayin carbi. Ya gama uzurin shi ya zo gida ya samu matar shi ya ce mata, kina da labarin cewa mutane sun kawo mana yaƙi garin nan ko? Ta ce ina ji an ce akwai mutane a bayan gari sun kawo mana yaƙi. Ce ke so wasu irin mutane? Ta ce a ban sani ba. Ya ce ina zuwa. Ya daga rigarsa sai ta ɗan ga abubuwa haka a jikin lawaje da ɗaure. Ta ce ala mai gida an samu dubu a miya ne. Ta ga sun yi cikul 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 haka. Ya ce a wasu ne fa suka zo yaƙar mu. Sai ta ce a'a, to wannan ba maza sai sun je ba, a bar mu mata mu je mana. Ya ce a'a. Sai ce musu, sai kunce su. Ya ce kuma mai gani a cikin garin? Suka ce mun gani. Kun ga kalan mu a cikin? Ya ce kuma ku shigo yaƙin. Wasu malaman tarihi suka ce tunda za su fita a garin ma da suka baro gidan shi, saboda tsawon mutanen in suna tafiya a ƙasa ba wanda ya gansu har suka fita a garin. Shi yasa suka ce ya Musa inna fiha, a cikin garin nan mu mun ga wasu ƙauman jabbarina, wasu lafta-laftan mutane fa, kai ba za mu shiga ba wallahi, sai dai kai alan ku je ku yaƙi. Suka watsi. To kaga Annabi Adam alayhi salatu wassalam yana da girma, matar shi ma yana da girma. Da suka zo wannan wajen ta ce Adam, ya ce na Hauwa, ke ce ni ce ni ce. To anan ne sai suka gane junansu, anan suka haɗu, sai ake ce wajen Arafat, wajen haɗuwa da gane juna. To anan sai aka cika kuma da sabon aure. To anan ne aka fara zaman aure, suka fara hayayyafa, suna haifan yara. To malai ce alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arafa shi ma dole ne. Sa'atan min lailatin nahari, ana so ka yi ɗan tsayuwa na wani ɓangaren dare a daren suka, daren annahar, daren da ka soke ta dabbar ka ko ka yanka dabbar ka. Wal wuqufu rakiban afdalu, ka tsaya Arafa akan abin hawa, dabba, raƙumi ko doki ko jaki ko alfadari, yafi akan tsayuwa da kafa, saboda akwai gajiya. Tsayuwa ake fa, zaka cewa gajiya tsayuwan Arafa ba zuwa ake a samu kwanta ba, tsaye ake yi, tsayawa ake yi tantagarya a tsaye. Illa an yakuna bidabbati udhrin, illa an yakuna bidabbatihi udhrun, sai dai idan dabbar shi tana da wani uzuri, to yanzu anan babu laifi zai tsayawa da kafa, amma an fi so ya tsaya akan abin hawa saboda akwai gajiya. Wal qiyamu afdalu min al-julusi, kuma mutum ya tsaya a tsaye a Arafa din yafi akan ya zauna. Wanda ya tsaya yayi tsayawan Arafa a tsaye yafi akan wanda ya zauna. Malai yake cewa wala yajlisu illa li ta'abin, ba a yadda ka zauna a Arafa ba sai idan ka gaji. Wal wuqufu naharan mal imamu wajibun, tsayuwa Arafa tare da limami kai sallan azhar a Arafa, dan daga azhar take farawa. Arafa na fara daga zawali, Za ka yi sallan azahar da la'asar jam'an wa kasran da limamin ka a masallacin Arafa, sai a fara tsayuwa. Yujbaru biddami idza tarakahu, idan baka yi wannan ba zaka ba da, zaka yanka dabba. Tsayuwa ake tantagarya a tsaya. A Allah masarki, da mutanen garin Makka idan suka taso daga cikin harami, a madadin su zo Arafa to sai su tafi Mina. To sai Allah madaukin sarki ya ce a thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Da Muzdalifa kai suke tafiya, sai Allah ya ce a su koma su dinga tafiya Arafa, yafi akan zuwa Muzdalifa. A tsayuwan Arafa shine rukuni mafi girma a cikin aikin hajji. Shi yasa manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Ai aikin hajjin ma gaba ɗayansa tsayuwan Arafa ne kawai. Ana so kuma za ka yi tsayuwa. Annabi ya ce man ja'alatan jama'a qabla tulu'il fajr faqad dakal hajja. Dukkan wanda ya zo ya hada tsayuwa na ɓangaren yini da ɓangaren dare, manzo Allah ya ce ya riski aikin hajji. A wata riwaya manzo Allah ya ce man shahida salatana hadhihi, dukkan wanda ya shi ya halarci wannan sallar tamu da muka yi ta azhar Arafa, wa qafa ma'ana hatta yadfa, kuma ya tsaya tare da mu bai bar Arafa ba har alfijir ya kusa. Wa qad waqafa bi Arafatin qabla dhalika lana aw naharan faqad tamma hajjuhu wa qada nafathahu. Manzo Allah ya ce kuma dama yayi tsayuwan Arafa a ɓangaren yini ko a ɓangaren dare, aikin hajjin shi ya riga ya cika. Ita Arafa tana farawa ne daga zawali, daga zawali bai zawali 12 fa rana ta yi zawali. A gani ba shi ake cewa azumin Arafa ba, su suna can suna tsaye, kai kana nan kana azumi. To daga an yi zawali za a fara tsayuwarta. Idan aka fara ba za ta ƙare ba har sai dab alfijir, har za ta shiga dare, duk ita ce har sai dab alfijir yayi, sannan sai ka bar Arafa ɗin kuma sai a tafi Muzdalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daba da dama ga wanda suke da damuwa ko kunci, suna iya bari kafin lokacin da za a yi sun mafi duɗin tafiya a cincirun dan yana da damuwa, mace mai ciki, tsoho, mara lafiya, ana ba su dama in dare ya raba su yi gaba, su yi gaba, saboda kaga a tafiya cincironi mai yiwa ya dame su ko ya za musu wata illa. Idan mutum bai yi tsayawan Arafa ba, aikin hajjin shi automatically condemn. Shi wannan tsayuwan Arafa babu wani malami da ya saba cewa idan baka yi aikin hajjin ka yayi, kowa ya yadda. Dan Annabi ya ce alhajju Arafa, aikin hajji kawai shi ai Arafa gaba ɗaya, aikin hajjin gaba ɗaya mafi rukuni mafi girma shine Arafa. To mu tsaya nan ko sai mu tashi al'umratu sunnatun fil umri marratan, sai mu tashi magana akan umra da kuma ziyaran kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim.